Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Tech. So a wannan bidiyon zan nuna mana wata sabuwar hanya ne wadda mutum zai samu Tron, wato ma'ana TRX kenan, ta cikin wayar shi. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, ka natsu ka saurare ni, sannan kuma ka fahimci bayanan da zan yi, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A da farko ka duba description na wannan bidiyon, akwai link da zan aje maka wanda kai tsaye kana dannawa zai kai ka inda zaka je ka yi rijista. So amma ni yanzu link ɗina yana a cikin WhatsApp ne kamar yadda kuke gani yanzu. Kana dannawa ya kawo ka inda zaka yi rijista, zaka zo nan inda aka sa BR ɗin nan ka danna shi, sai ka je ka nemo NG, wato ma'ana Nigeria kenan. A za ku ga NG nan wajen mai +234, sai ka zo ka sa number wayar ka wadda kake son ka buɗe ɗin da ita kamar haka. Kana sa number wayan, sai ka zo ka sa password ɗin da ka ga yayi maka, sai ka sa kuma security password a ƙasa shi ma wanda kaga yayi maka. Kana sawa, idan ka duba daga nan ƙasa kuma zaka ga ga wani code nan a gefe. So code ɗin da aka rubuta maka a gefe shi zaka ɗauka ka rubuta a nan ciki. Kawai sai ka danna wannan alamar ɗan arrow ɗin nan inda aka sa sign up a gefen shi, zaka ga nuna maka cewa registration yayi successfully. Don haka abin da ya rage kawai shine ka zo ka sa number wayar ka da kuma password ɗin da kai amfani da su domin ka yi login a wannan website ɗin. So website ɗin yana buɗewa, kai tsaye zaka ga an baka kyautan 1000 TRX, wato ma'ana Tron guda 1000 kenan. Idan ka matso daga nan ƙasa zaka ga value ɗin shi in dollar ya kai kimanin $105. So amma kafin nan akwai abin da ya kamata ka sani dangane da irin waɗannan platforms ɗin. Idan ba ku manta ba, na taɓa kawo muku bidiyo akan irin wannan platform ɗin wanda na gaya muku cewa idan fa mutum zai yi shi, so mutum ya yi shi da risk, wato ma'ana waɗannan platforms ɗin ba platforms ne waɗanda suke ɗorewa ba. A lokacin da ka rijista zaka ga an baka Tron guda 1000, so amma ba za ka iya fidda shi kai tsaye ba, za a ce sai ka yi deposit. Don haka duk abin da za ka yi deposit, ka tabbatar da cewa za ka iya jure rashin shi a irin waɗannan website ɗin ko ma wasu makamantansu. So a taƙaice wannan site ɗin yana da bambanci da wancan wanda na kawo muku a kwanakin baya, kasancewar wancan yana da part guda biyu, wannan kuma guda ɗaya ne kawai yake da shi. Misali wancan akwai financial, akwai investment, wannan kuma iya investment ne kawai. A za ka zo daga nan ɗin nan inda aka sa mine kamar haka, sai ka danna shi. Amma a nan ƙasa za ka gaya maka bayani cewa sai ka sa at least TRX guda 5, wanda bai fi ₦100 ba kenan a kuɗin Najeriya. So at least TRX ɗin da ya kai ₦100 ko fiye da na ₦100 domin ka yi activating ɗin withdrawal, wato ma'ana sannan ne za su baka damar da zaka fara yin withdrawal. Yanayin yawan TRX ɗin da kai deposit, yanayin yawan withdrawal ɗin da za su baka dama ka yi. So idan kana son kai deposit, simple, kawai zaka danna nan wajen ɗin nan inda aka rubuta shi. So kana dannawa zaka ga ya ce maka ga wallet address nan, kai copy. Kawai sai kai copy ɗin wannan wallet address ɗin, sai ka je ka tura TRX a cikin wannan wallet address ɗin. Kana tura TRX cikin ita wannan wallet address ɗin da ka kwafa, kai tsaye wannan TRX ɗin naka zai shiga cikin wancan account ɗin. So misali yanzu mu ɗauka cewa zan yi deposit na TRX guda 100 kamar haka, zan danna alamar continue. So kawai kai tsaye wannan TRX ɗin zai shiga. A bara mu bashi lokaci yana pending. So za ku ga yanzu gashi nan ya nuno completed, hakan yana nufin ya shiga kenan. So kawai kai tsaye kana dawowa sai ka shiga nan ɗin nan inda aka sa get deposit amount. So yanzu haka idan kai wannan deposit ɗin shi shikenan, kawai abin da ake yi kenan shikenan, kullun zaka riƙa shigowa akwai amount da zaka riƙa yin withdrawal. Idan ka shiga inda aka sa withdraw, zaka ga adadin wanda suka baka damar da zaka withdraw. Za ku ga withdraw limit nan ya kai 2.5 TRX, wato ma'ana 2.5% ne kenan abin da zaka riƙa yin withdrawal daily da wannan account ɗin naka. So kamar yadda aka saba, a duk lokacin da ka so ka yi withdrawal, kawai zaka je cikin Trust Wallet ne, sai ka ɗauko ainihin wallet address ɗinka na shi wannan Tron ɗin, kawai sai ka zo ka sa ta a nan ciki, sai ka sa adadin abin da zaka withdrawal. Misali kana sawa, kawai sai ka zo wajen address, sai ka paste ɗin wannan wallet address ɗin naka na Trust Wallet. So daga nan za a ce ka sa security password ɗinka, wato ma'ana security password ɗin da kai amfani da shi. So kana sawa zaka danna alamar confirm kamar haka. Daga nan zaka ga instantly a kuɗin naka sun shiga, ya nuna maka cewa withdrawal success. Zaka ga adadin TRX ɗinka na nan wajen ya ragu. So da zaka dawo cikin Trust Wallet kuma zaka ga wannan amount of TRX ɗin da ka tura, zaka ga ya shigo. Misali yanzu zaka ga gashi nan Na yi receiving din shi. So haka kullun zaka riƙa yin withdrawal kawai, shi wannan haka yake. Sannan kuma ana sharing, wato ma'ana inviting kenan. In ka shiga inda aka sa share, zaka zo ka tura ma wasu link ɗinka. Duk wanda ya rijista ta link ɗinka, akwai commission ɗin da za su baka. Misali, da zaka danna wannan alaman ƙararrawan daga sama, sai ka zo ka karanta bayanan da suka yi maka a wajen, zaka ga sun yi maka bayanin yanayin yadda tsare-tsarensa suke da withdrawal ɗin da komai da komai a nan wajen. So kar ka manta da cewa duk abin da zaka sa a wannan website ɗin, ka sa shi da risk, wato ma'ana kar ka sa abin da ka san da cewa idan ka rasa shi zaka samu matsala. Sannan kuma a yanzu haka da nake muku wannan bidiyon, wannan platform ɗin sabon platform ne, bai daɗe ba. Don haka idan har kana da ra'ayin yi, kar ka ce sai ka bashi wani dogon lokaci sannan zaka shiga. Kamar yadda ne muku bayani a baya cewa in dai har ka sa da wuri a farko farko, so insha Allah zaka fidda abin da ka sa, ya zama cewa riba ne kake fiddawa. Kar ka zo daga cikin na baya baya. Okay, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.